Mutane. Ai ko na sami shaida mai kyau, ya ce tukunna dai, ai ba a gama shaidar mutum cikin 'yan shekaru, sai nan gaba idan na ƙaro miki kishiya. In gama gane halinki. Wasa wuka a gaban doki baya tadar da hankalin doki ai. Ya ce ayya haka kika ce? Na ce ƙwarai kuwa. Su wa'annan da ke gidanka muke zama tare ai kishiyoyina ne, haka kuma wacce za ta zo bayana ita ma kishiyata ce. Me zai sa daga baya in tsiro da halin da ba nawa ba? Sai dai ita ma idan ta zo min da aƙidar rashin gaskiya. Ko yanzu kai niyya sai ka ƙara, ni ba matsala ta bace, kai ne mai aiki. Kai da ka ɗauko abinka. Wacce ta shigo ta samu mata biyu a gabanta haka wata kishiya kuma za ta razana ni yanzu? Lallai, shi yasa na ce ban gama tantance halinki ba sai na kusa kammalawa, sai ki tsiro da wani halin da ban san ki da shi ba. Yanzu dai na zo in ji nawa kika kashe a cikin wannan hidimar in baki kuɗinki, kamar yadda kowa zai amfana da nasa. Ba dan ka biya na yi ba, na yi ne saboda Allah da kai da yarana da kuma mama da Zainab ɗin. Ko ka manta Zainab ƙawata ce ni ma kamar yadda Yusuf yake amininka. To tun da kin ce haka zan ƙara miki gudunmawa na wurin hidimar bikin, hakan ya miki ko? Na ce yanzu ka yi magana. Ya miƙe yana sa hannu a aljihun jallabiya da ke jikin shi ya fito da rabin 'yan dubu-dubu guda biyu. Ya ɗora min a saman jikina. Ya fito da rafar 'yan dubu-dubu guda biyu ya ɗora min a saman jikina sai da na zaro ido. Zan yi magana ya ɗora yatsa a bakin shi ya ce min alamar in ƙyale. Duk da haka sai da na yi mai godiya ko abin da na kashe ɗin bai kai nan ba ai. Riba biyu kenan na samu a gare shi a lokaci ɗaya. Na ayyana a raina ya kai ƙofa ya ce yau ke ce da girki, kin sani kada ki shagala da biki ki manta da ni. Kafin in yi magana ya fice a ɗakin ya bar ni da tunani ko da zan yi girki a garin nan ai ba ni ya kamata in karɓi girki ba yau. Yau da na gaji da tunani. Da na gaji da tunani na miƙe na bar gurin na faɗa ban ɗaki don yin wanka. Bayan na fito na shirya ban ɗauki lokaci ba na fito na samu Laraba ma sun shirya. Sai dai Al'amin wai yana gudawa. Ɗakin Antifati na shiga na gaida ita nake faɗa mata zan shiga cikin gida, ta ce yanzu, na ce ita ce sai ta shigo na fice. A koridor ɗin sama muka haɗe da Nafisa ta watso min uwar harara, ban damu ba ne mata ina kwana kamar ba za ta tamka ba. Sai dai ta amsa min ciki-ciki na wuce. Anti da kwana biyu tana gidansu sai da na samu sun shigo da ‘yan uwanta muka gaisa suka yi min ya gajiyar biki. Tare da su muka bar gidan bayan mun rufe duk ɗakunan da nake da mukullin su. Muka shiga cikin gidan inda muka gaisa nake faɗa wa Momi zancen Al'amin ɗin da bai da lafiya. A nan gurin Momi na bar su muka wuce zuwa gidan Zainab da za a kai ta don ƙarasa 'yan gyare-gyare. Sai lokacin ne mutane ke ganin wannan kayan da AA ya saya mata, wanda ba kowa ne ya sani ba. Dan ranar farko sun ki zuwa gyaran ɗakin, yau kuwa har da sa'anta amarya muka zo gidan da wasu 'yan uwa da yawa. Kafin mu koma gida har zance ya kai kunnen Abba, murmushi ya ce shi ne samun ai, ka samu ɗan uwanka ya san ka samu. Umma ta so jan zance da tsawo sai Abba ɗin ya katse magana yana faɗin abin da za mu yi farin ciki yaya kuke ƙoƙarin maida shi abin tsegumi ne wai. Ina da ku ne masu ƙorafin yaron nan baya komai. Baya yin komai ga kowa, yanzu kuma an samu hankalin shi ya dawo gida za a kuma ce bai kyauta ba. Umma ta ce Alhaji, ni na ga ba haka aka saba ba a gidan nan. Hannu ya ɗaga mata tare da ambatar sunanta ya ce ina son ki gane, mutum bai da lokacin shi. Ya ce kuma sai ya yi ya ce ina son ki gane mutum bar lokacin shi, ya ce kuma sai ya yi na wasu, ko gode wa Allah yanzu, ku gode wa Allah yanzu nake da mai taimaka min. Ta ce amma Alhaji ka san dai ai an munafunce mu ko? Ya ce a cikin zancen nan waye munafunce ki? Raki waye munafunce ki Rakiya? Sai ta yi shiru kada ta zake da yawa a gane manufarta, hakan ya sa ta kulle Hajiya Mama a ranta. Suka shiga ‘yar tsama da juna da aka zo kai gara aka kira ta ce ai an tsabe su a ciki don yin abu ake ba a shawara da su. Cikin wannan rikicin muka dawo gida muka same su a hakan. Bayan mun gama saurare ne ni dai na ja kafa ta zuwa ɗakin Momi inda na samu ya Amina da su Momi na cire gyale na. Na cire gyale na na shiga sallah. Har na fito suna magana guda a raina na ce manya kenan su ma da tasu kalar kishin ko ina dai abin ba dama a ce. Yanzu kuma meye a cikin wannan? Ɗakin Hajiya Mama na nufa bayan na gama ba yara nono na same ta da ‘yan uwanta. Na Zaria sun shigo ina shiga muka fara gaisawa. Hajiya Mama take tambaya ta ko na ci abinci, na ce yanzu dai zan ci mama. Na shige cikin gurin da 'Ya'yanta duka suke ɗakin, banda Zainab da Binta ta ce suna gidanmu tare da ƙawayensu. Ban daɗe da zama ba su ma dai a nan ɗin zance guda ne kan baƙin ciki da ikon Hajiya Mama suke ta maganar tambayar su ne yanzu dan bata saka baki ba ba za a kai kayan yau ba kenan. Fa'iza ta ce min dan me ba za a kai ba, ga 'yan uwan Abba can da mahajiyarmu su za mu fitar su kai. A raina na ce ashe Maryam na da aikin surukuta da wannan matar da kowa ke faɗin halinta. Hajiya Mama mace ce mai kawaici da girmamawa, ta san abin da Umma ke nufi amma haka ta shanye magana a ranta. Ta hana ma a yi magana sai murmushi take sakewa a fuskarta. Da ke Hajiya Umma ta so ta ga auren Zainab, ta so ganin auren Zainab a ƙasa da na yaranta, hakan bai samu ba gare ta dan Allah ya yi Zainab za ta ci daga arzikin ɗan uwanta da ake tsegumin baya musu komai a baya, sai gashi ya fitar da ‘yar uwarshi da uwarshi kunya don har da motar shiga mai tsada ya danka mata. Ban samu dawowa gida ba sai 10 na dare na dawo na samu ya cika fam da ni kan rashin dawowa in karɓi girki, kuma ya hana Nafisa yin girki sai Anti Fati ce ta yi girki a ranar. Isowar baƙina ne ƙara sa ni zama busy a gidan, tare da su muka dawo gida. Inda na sauke su a ɗaki na su huɗu ne suka zo tun zuwansu na sa Laraba ta dawo gida don shirya mana abinci da gurin kwana. Ga Zainab gidan tare da ƙawayenmu, ban samu ganin shi ba sai washe gari da safe. Ina kicin ina haɗa ma bakin mu abin karyawa ya shigo kicin ɗin. A tsorata na jiyo don jin mutum gab da ni, ina juyawa na gan shi. Na yi mai ina kwana sai ya basar da ni kamar bai ji ni ba ya ce kin kyauta. Wato ke ban isa yanzu in ce ga abin da zaki yi ki yi min ba ko? Na ce kamar ban gane me yake nufi ba, me kuma nema yaya eh. Auke baki san abin da kika min ba kenan ko? Wallahi ban sani ba, na ba shi amsa. Me na ce da ke jiya akan girki? Sai na ɗan saki murmushi a fuskata na ce a'a ba haka ba ne yaya, gani ne ai ba ni ya dace in karɓi jiya in karɓa ba jiya, Nafisa ce za ta karɓa sai ni ko ke za ki gwada min yadda zan yi da ni da gidana matan ki ko nawa? Ni na ajiye kowa a cikin ku, sau nawa zan faɗa miki ki bar zancen Nafisa a yanzu? Ko so kike ki ɓata min rai? Ka yi haƙuri ban san haka zancen yake ba. In Allah ya yarda yau zan ma girki, idan kin ga dama kada ki yi, wannan ba matsala ta bace ai. Murmushi bai kama da takaici na sauke a fuskata, Laraba ta shiga ɗauke da flask a hannunta. Shi yasa har ya bar kicin ɗin ba wanda ya magana a cikin mu. Baƙi na sun ci sun sha da 'yan matan Zainab da suka kwana a gidanmu duk na yi ta fama da ɗawainiya da su har 12 rana. Muka gama shiryawa zuwa cikin gida. Kallon da Hajiya Umma ta mana ne yasa duk muka tsargu da ita muka bar fat ɗinta zuwa sauran fat ɗin gida. A ɗakin Momi na aje baƙi na don ɗakin Hajiya Mama cike yake da mutane. Ƙarfe 2 rana da rabi shine lokacin ɗaurin aure. Cikin dare na saka Zainab shan abubuwa har zuwa wannan lokacin. Ina bata a fakaice tana sha. A ɗakin Momi gaba ɗayan mu muke har su Fa'iza da tawagar su. A nan Anti Fati ta shigo ta same mu gidan suka yi kanta da ƙorafi. Sai buɗar baki ta ce ai ga amaryar ku nan tana muku yadda kuke so ko? Na haka ba sai mun shigo da wuri ba mu. Ina jin su ba na son abin rashin mutunci ya shiga tsakaninmu ko kaɗan sai na shiru ina ɗan dariya. Ta ci gaba da faɗin kin san ku kowace amarya ta zo muku da kalar rawar kun san kowace amarya ta zo muku da kalar rawarta, wannan da alama ta shigo da ƙafar dama ne dan na ga ba akan yayanku kawai abin ya tsaya ba har ku ta gama kwashe ƙafarku. Fauziya ta ce mu Khadija kin san ta wuce matar ɗan uwa a gurinmu. Dan tun kan ta shigo take yar gidan nan ita ma dan haka bata yada mun ba ma ba za mu yadda ita ba. Faiza ta ɗora da faɗin Khadija ba ta son kanta ba ne a cikin mu dan ta yi ƙoƙarin abin da ku kuka kasa yi tun farko akan gidan ɗan uwanmu dan aljihunku kawai kuka sani. Nan dai abin ya so ya zamar musu faɗa a tsakaninsu sai da Momi da ƴan uwanta suka shiga tsakaninsu. Dan ta fara faɗa musu baƙaƙen magana wanda duk a fakaice da ni take yin zancen. Suna mayar mata da amsa. Nafisa bata shigo ba sai ƙarfe 3 na rana da wani abu ta shigo gidan da ƴan uwanta ba wanda ya kalle ta. Yadda take shigo musu da izza a baya sai gashi wannan karan ta shigo gidan bata samu kulawar kowa ba a gidan. Duk kuwa da adanta da ta sha na fitar biki irin nasu na ƙasarsu. Bata daɗe da shigowa ba don ko haɗuwa ba mu ba muka koma gidan. Don shiryawa na samu Laraba ta gama girki. Ta gama girkin da ta koma ta haɗa miya na ƙarasa haɗawa kafin mu shirya ina sa ran ya ƙarasa.
Dama tun safe kafin in fita na haɗa komai yadda nake son yi. Hankali na ya kasu biyu, ga girkin miji ga sha'anin biki. Laraba ta kyauta min dan abinci ta yi wadatacce da zai ishi kowa har a raga a gidan. Sai gashi ya kira ni a ƙwararren lokaci, akwai baki da za su ci abinci a gidan da daddare. Shigowar mu daidai ana wankin amarya muka shigo filin shigar mu kawai ya ɗauke hankalin kowa a gurin. Dan shiga ce ta alfarma. Alƙasim na gefe a mota da ke jibge da kayan da zan raba a gurin. Altina da Fauziya ce za su raba don su suka san mutanensu. Da ganin an fara rabo hankalin mutane ya koma can har ana batun rufe su. Da ƙyar na kutsa na sa Alƙasim rufe ƙofar motar gaba ɗaya. Na ce koma gida kawai ta bar gurin duk wanda ya karɓi jaka ko robar sai ya karanta hoton ‘yan biyu ne da Sadiya suna dariya aka ɗauka. Tun Maryam da sauran ƙawaye na na nema muka wuce gida don komawa cikin gidan ba sai da muka shiga ne. A cikin dare na tura Laraba da duk wani gift ɗin bikin ta kai wa matan gidan CAA wanda na ware musu. Bayan isha'i ne bakin shi suka shigo gidan. Ga shirin zuwa dinner da zamu banda halin zuwa. Ba ni da halin zuwa don AA na gidan da bakin shi. Baƙi na da su Laraba ne suka wuce a motata dan ba a sa ran zuwa gurin ba. Dan ba a sa ran zuwa gurin ba sai gashi yana faɗa min mu shirya dan tare da shi za mu tafi dukkanmu. Shiri sosai kowar mu ya dama akwai kayan da Anta wata ta siyo min a Dubai. So na saka sai gashi shigar mu ya zo kusan ɗaya da shi. Farin yadin maza, maza ne a jikin shi mai tsada. Anti Fati ta fara fitowa sai Nafisa na ɗan ɓata lokaci don tsayawa gyara Sadiya da ta ɓata jikinta. Da yake yarana suna da ƙafarsu shi ya riƙe sa a hannun shi biyu zuwa wurin mota. Ni kuma na ɗauko Sadiya a kafaɗata kowa satar kallon shigar ɗan uwan yake yi. Mun zo shiga mota a raina na ce zan ga yadda za a yi yau sai na ji ya ce Fati ke ki shiga gaba su zauna a bayan su. Su zauna a baya su, kamar Nafisa ba za ta shiga ba sai dai ta ja ta shiga ya tayar da mota Fati sai sauke ajiyar zuciya take yi. Yaran suna gaba a wurin su zan iya cewa wannan ne karan farko ta ɗauki yarana a jikinta ko ta kula su. Mun shiga wurin ya cika da mutane yana neman gurin da za mu zauna ne na ji muryar Atina na faɗin kawo Sadiya in kama miki. Dama sai da na tunanin barin ki da muka yi da ita ai. Ni na ga ƙarfin hali a gurin Nafisa ko kallo ‘yar bata ishe ta ba. Wai ita a dole ta bar min yarinyar dan dama tawa ce. MC da yake abokinsu ne ya shiga karaɗawa ga AA abokin ango. Yayan amarya da iyalan sun iso kallo ya dawo gare mu. Daga can gefe gulma ya tashi yana gaba tare da Nafisa. Ya dawo muka jera da niyyar ɗaukar mami sai ya ce in ɗauki Al'amin. Muka jera tare da Anti Fati muke tafe tare muka saka shi a tsakiya sai da ta jiyo ne ta gamma a hakan tafe. Ba yadda za ta yi haka muka ga mazaunin mu. Nan ma yana kusa da ni sai dai mun sa shi a tsakiya da ni da Nafisa ɗin. Fati tana daga gefe na dan ban ɗauka wani magana yana haɗa ta da buzuwa ba. Ɗan rankwaɓowa yana faɗin yau kin ga yayanki baki. Yau kin ga yayanki baki ya ƙi rufuwa. Atina ce ta ƙaraso tana haɗa min wasu Maryam ba su samu wurin zama ba. Tambaya ta yake yasa ya ɗan duko min ina faɗa mai abin da ta faɗa min. Sai jin hasken wutar kyamara muka yi a kanmu ana ɗaukar mu hotuna. Wani ya fito ya zo ɗan yi mai magana ba da jimawa ba sai ga wani seat ana sawa a gurin aka nemo su. Cikin loudspeaker ana neman su zo su ga gurin zaman su kusa da mu suka zauna Maryam da Gulma ta zauna a setin mu. Duk wannan abun da ake yi sai saƙon harara yake samu daga wurin Nafisa ita ma Fatin ba wani walwala a tare da ita turanci da nuna wayewa ke tashi a gurin. Duk wanda ya zo da ni za mu gaisa sai Fati da kan ɗan saka baki gefe zaka ga mutum na faɗin ya muke a iyalanmu sai in bige da ba da amsa. Dinner ya yi kyau sosai sai dai bai bari an tashi ba ya sa mu bar gurin don yara saboda sanyi yayi yawa a gurin. Don haka muka bar gurin a cikin lokaci. Bayan mun yi hotuna da amarya da ango muka bar gurin zuwa gida saboda Laraba da muka baro gurin bikin. Don haka ko da muka dawo ban huta ba don shirin yaran da nake yi na kwashe su zuwa ɗakin shi. Sai ga su Maryam sun dawo na ɗan daɗe a gurin sai da na daina ba su. Na ɗan daɗe a gurin su sai da na ba su komai don sun ce tea za su sha kafin su kwanta. Laraba na saka ta duba min su. Na samu ya gyara min kwanciyar yaran guri ɗaya ya ajiye su su uku don haka muka manne da junanmu a gefe ɗaya. Mun ɗan yi fira kafin komai ya kankama. Muka yi barci cikin jin daɗi kasancewar da junanmu ga 'yan yaranmu a tsakiyarmu. Washe gari da wuri na fito don shirya abincin baƙi saboda ranar su Maryam za su juya Abuja. Ina tsakiyar aiki ne hayaniya ta taso a sama.
Ashe fitowa ta Nafisa ta shiga ɗakin shi, a fusace ta da tambayar meye matsayinta a gurin shi ne. Dan bata gane ba dan me zai ban girki bayan ita gata. Ya ce dan tana matarsa ita ɗin. Me kake nufi da ita matarka ce? Ni fa a matsayin me nake gurinka? Ya ce wannan kuma yanzu ba zan iya faɗa miki ba sai na yi shawara nan gaba. Nan har ya kai suka fara sa'in sa har ya kai ya miƙe ya fara jibgarta suna tonon asiri ga junansu duk wanda ke gidan ya fito. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.